A daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan wa'adin da Babban Bankin Najeriya ta ƙayyade na daina amsan tsofaffin kuɗaɗe tun bayan buga wannan sababbin kuɗi da aka yi a ƙasar mu Najeriya. 'Yan kasuwa da dama sun daina amsan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe tun kafin wannan wa'adi ya cika. Duk da shugabannin Babban Bankin Najeriya sun fito sun sanar da cewa 'yan kasuwa su ci gaba da amsan wannan kuɗaɗe har sai ranar 31 na wannan watan. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwa, musamman game da dalilan da ya sa ba sa amsan wayannan tsofaffin kuɗaɗe.
Sunana Abubakar Bala Isiyaku. Gaskiya dalilin yana da yawa. Na farko, muna da customers waɗanda suke zaune a ƙauyuka, wanda suke zuwa su sai kaya gurinmu, wanda da yawansu a ciki ba su da bankuna a ƙauyuka. Suna kama da kuɗin nan ne a matsayin cash domin mu je mu ajiye. Mu kuma da matsalar da muke fuskanta, mu da muke a birane, idan mun tara cash ɗin da yawa, kafin ka je bankin ka je ka ajiye wannan cash ɗin, abin yana zuwa da wahala. Kamar ni da nake amfani da First Bank, na je banki jiya domin na aje kuɗin da na ciniki a iya jiya. Na je na idda mutum ɗaya zo da kusan miliyan 20, wannan ya zo da kusan miliyan 15, wannan ya zo da kusan miliyan 10. To kafin a gama irga nasa a ajiye, wannan abin ya taɓa min lokaci na kai kusan awa 5 ko 6 ina banki, wanda har kusan ƙarfe 5 ina banki, wanda ta dalilin haka dole na haƙura na kulle shagona domin je in aje wayannan kuɗin.
Sunana Alhaji Adamu Dan Fulani, kasuwar Bacci. To gaskiya wasu ne suka daina karɓa, amma wasu suna karɓa. Wanda suke da wayewa ne da abubuwa suke kasancewa ko za su kasance suna karɓa. Wanda kuma ba su da cikakken wayewa na yadda abubuwa suke tafiya na business ba sa karɓa. Amma kamar ni da na san cewa ba za a daina, an ka je banki ka kai za a karɓa, ina karɓa har zuwa ran Monday. Tunda ran Monday kaga ina iya zuwa da minute in shiga banki in shigar. Amma wanda ba su da wayewa na mu'amala da banki ba za su karɓa ba, saboda suna ganin suka karɓa za su iya yin asara.
Amin Allah. Eh to, yanayi ne gaskiya da aka tsinci kai. In ka duba yanayin kasuwar yanzu, abubuwa sun tsaya gaskiya, saboda 'yan kwanaki kaɗan ya rage a daina karɓa wannan kuɗi. Ko da ka karɓa ma ka je banki, ba sa layin ma yayi yawa, shi yasa mutane suke gudun wannan abu. Sannan kira na daga ita gwamnati ko da shi bankin, gwamnan banki, cewa su ƙara mana at least wata 5 ko wata 6 haka, so da mutane su samu damar shigar da kuɗaɗen su cikin kwanciyar hankali.
Sunana Firdaus Muhammad Isa. Eh, ni ke da shagon nan.
To an ce daga cikin ku masu shaguna tun tuni kun daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, haka ne?
Eh to, gaskiya saboda kuɗin yanzu ko ka anshe su yanzu, in ka je banki za ka yi ta bin layi, ka je ka wuna a banki, ba za ka samu kana da kuɗi da za ka kai banki ka aje, saboda in za ka fitar ka samu sabon kuɗi ba sa ka je kai ta bin layi ka wuni a wuri, ba za ka samu biyan buƙatar kanka ba.
Aminu Sa'id Bakirwa. Wato alal hakika ba daidai ba ne, tunda akwai lokaci da ka'ida da shi Babban Bankin Najeriya ya sanya domin karɓan kuɗi. To ba daidai ba ne kuma ɗan kasuwa ya ce ba zai karɓa ba, alhali wannan ka'idan lokacin bai zo ba. Wato abin zan yi kira ga 'yan kasuwa shine su yi haƙuri, domin kar su rinka ɗaukan wani wahalhalu suna ɗorawa jama'a. Jama'a kowa san yadda ake ciki. Misali, kuɗin nan an ce akwai wani tsari da aka yi wanda ba ma za su yawa kamar yadda ake da su a da ba, saboda wannan mataki na Babban Banki shine a takaita yawan yawo circulating ɗin kuɗaɗe a hannun jama'a. To tunda haka ne, so ina ganin ya kamata jama'a, musamman 'yan kasuwanmu, su yi haƙuri a bari tukunna har wannan lokacin ta zo kafin a ce ba za a karɓi kuɗi ba.
Sunana Zainab Tasu Bebeji. Gaskiya mutane dole su daina ansa, suna jin tsoro. Don wata jiya na gani ta ce min bata dawo, ta je ATM sai bayan magariba ta dawo tun ƙarfe 7 safe. Kuma still bata samu kuɗi sabo ba. To kuma jiya na aika ni ma kasuwa sun yi ansa, wasu sun yi ansan kuɗi. Suna jin tsoro saboda kaga yanzu har yanzu akwai tsohon ₦100, kuma ₦100 ta daɗe, har yau bata gama shigewa ba, kuma ta fi shekara 10 har yau bata gama shigewa ba. To za a ce wannan a kalilan lokaci, balle kuɗin nan bai wadata ba. Ni dai so biyu na taɓa maganinta, har yanzu bai wadata ba. To ta yaya mutane ya za su yi? Ga zuka gidajen mai na duk sun kulle duk saboda haka. Wani Bafulatani ya ce mana ya sa shanun shi a kasuwa an isiya duk saboda maganar canjin kuɗin nan. Yanzu misali ka ci gaba da ansan kuɗin nan, 31 fa zai kama Monday kenan. To an ce Monday yanzu ya zo, an Lahadi ba banki. To dan kasuwa ya ansa, ta ina zai ga banki ya je ansa ya je? Ko kuma ka san bankin zai cika.
To ta ina ɗan kasuwa? Ni ban ji haushin 'yan kasuwa ba da ce dole su ansa, amma still har yanzu wasu suna ansa, amma kuma sun daina ansa. Ni dai ɓangaren gwamnati, dan Allah su ƙara wa'adi, su ƙara wa'adi dan Allah, har kuɗin ya samu ya shiga halin da al'umma. Su kuma 'yan kasuwa, dan Allah sai haƙuri, talaka shi yake da hannun abin da yake da shi kenan da zai dan samu. Dan Allah talaka su samu su dan ansa talaka, saboda talaka in ba a ansa ba, shi da kuɗin da zai samu ya ce fa ne ya ci abinci. Su kuma banki, dan Allah dan Annabi, ina babban banki, dan Allah su ƙara wa'adi, wa'adin ya ƙure sosai.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yaye.